Tirƙashi. Lamarin shirin fim ɗin Labari Na fa abin ya ruɗe. Asirin Kilishi ya toni na shirin kashe ɗan Sumayya Yarima Ahmad a ranar da su iyayen Sumayya suka zo dawo da wannan ɗan. A wannan lokacin ne Kilishi ta zo ta ɗauke shi take cewa, "Baby, Allah ya maka albarka." A nan ne ta ce, "Mai martaba, a gaban kowa ina so zan fallasa wata gaskiya da na daɗe ina ɓoyewa, don Allah ku yafe min." Kilishi tana kuka, tana zubar da hawaye ta fara bayani kamar haka. Tunda aka auro Sumayya a wannan gidan na tsane ta, ban taɓa ji ina son ta ba ko da sau ɗaya. Babban burina shine ta mutu ta bar duniyar, ko na samu ɗan uwana ya auri wacce nake so kuma wacce tsatsanta ya kasance sarauta ne da mulki ko kuma 'yar gidan wani mai kuɗin. Amma wannan bai yi ba. Sai a ƙarshe ma da nake da na sani akan ƙoƙarin kashe ɗan sa da nai mai suna Yarima Ahmad. Sarki ne ya ce, "What? Kina nufin kashe shi zaki?" Ta ce, "Eh, haka ne." Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ji dai ƙarashin abin da ya faru a wannan waje. Sai dai kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Lokacin da Kilishi ta zo nan a zancenta, sarki ne ya buɗi baki ya ce, "What? Kina nufin Yarima ɗin zaki kashe?" Ta ce, "Tabbas haka ne, amma yanzu don Allah a yafe ni, na fasa." Muryarta tana rawa, ci gaba ta yi da bayani, ta ce, "Mai martaba, bari na gamsar da ka yadda abin yake. Bayan Sumayya ta aure ta haifi Yarima Ahmad, na tabbatar da cewa wataran zai mulki garin nan. A nan ne na rasa me zan, na ga kashe shi shine kawai mafita. Na shirya kashe shi ta hanyar biyan Baba Ɗan Audu kuɗi. Amma kuma daga ƙarshe Baba Ɗan Audu ya dawo min da kuɗina, ya ce ba zai kashe shi ba, kuma ya ce dole sai ya faɗi gaskiya matuƙar ban biya masa wasu buƙatocin shi ba, ko kuɗin da na karɓa kwanaki a hannunka shi na bawa. To na gaji, ƙwara gaskiyar ta fito, ko hukunci ne a yi min, ko kashe shi ne ƙwara a yi. Amma ni wallahi na yi nadama, mai martaba." Kin kuka. Haka Kilishi ta tona asiri ta faɗi gaskiya a gaban mahaifan Sumayya, Kawu Rabe da mahaifiyar Sumayya da Baba Ɗan Audun da kanshi a wajen, tare da Firesdo da ita kanta Sumayyan da sarki da su Raba Gardama da kuma fadawa kai kowa fa wajen a wajen fa yana naka. Kilishi ta faɗi wannan gaskiya kuma ta yi durƙusa har ƙasa ta ce tana fatan wannan masarauta ta ɗauki mataki tsatsaura a kanta saboda ita ɗin ba mutum ba ce. Kuma kamar yadda muka gani a kaɗan daga ciki, tun kafin a zo kan wannan gaɓar Kilishi, mun ji irin yadda take cewa 'ya'yanta, don Allah ko me za ku ji a kaina, kada ku taɓa guduna, kada ku taɓa zagina, kada ku taɓa cewa mama ta aikata kuskure, ku yi addu'a akan Allah ya yafe mu. Mun ji irin yadda Kilishi ta kama ɗaya 'yarta take faɗa mata waɗannan kalamai. So dai wannan shine to duka duka fa abin da muke tafa da shi masu kallon mu da masu sauraro, sannan kuma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.